Waye kai?
Mu ne nan. Mu ne.
Ku ne kuke kai? Ba na raba ku da ƙofar gidan nan ba ne?
Har ma mu da ƙofar gidan nan, amma baka sallame mu ba.
In kuna ji da rashin mutunci, na fi ku rashin mutunci, na rantse da Allah. Idan ba sai na nuna muku cewar ni ɗan garin nan ba ne ba, shege nake, karfa ku ɗauka zuwa ne ni. Ɗan garin nan ne ni, indigene ɗin ne. Wallahi tun daga makwarari da na sararin arzai, sararin karnuka, Madago, gadar a'i zage.
Haga.
Kuma idan magana kuke ta daba, wallahi tun ba a daba muke daba a cikin garin nan. Wallahi zan nuna muku ɗan daba ne ni. Wallahi zan nuna muku daba har kare bai tsira ba a cikin garin nan, zan nuna muku wallahi. Da daba ta lalace ma ta koma kwacen waya yanzu. In gaya ma, tun ana tauri muke tauri. Idan ba na sha haɗiyar rodi sama da 70 a rana, in gaya ma wani abu. Ku banzan yara ma da daba ta ƙare za ku zo ku riƙa wa mutane rashin kunya. Me ya kai ku ƙofar gidan gidana?
Ka mu da gidan nan ka zo kai aba, akwai kayan bestin mu a ciki, shi muka zo an sada mu ɗinta.
Wace ce basin ku?
Bestin mu mana, matar da kawo ka saka.
Ku dama ba yan uwanta ba ne, bistin ku ce?
Bestina ce, wadda na ma ita ta yankan kyan. Tana kuma cikin gidanka lokacin.
Tana gidan auren?
Ina gaya ma.
Gardawa irin ku balagaggu. Kuka tafi ta je ta yanka muku kek?
Bestin mu ce. Ni da lokacin ni da na zo gidan ma na manta kan shisha ta ma, shi nake so in je in ɗauko dan gyara malam. In shiga.
Kan me?
Kan shisha ta mana.
Kamar shi shiga ɗauko mana.
A ina ka aje?
Zo ka wuce ka je.
Yana ciki.
Kan me?
Kan shisha.
Shiga ka ɗauka. Kai, idan ba zan nuna muku rashin mutunci a cikin garin nan ba, shege nake.
Kamar shi shiga ɗauko mana.
Daba ta tafi, daba ta dawo.
Kamar shi shiga ɗauko mana.
Allah ya ji kan mai ɓallalla. Allah ya ji kan ila mai kafa ɗaya.
Ba lokaci muka zo mu bata a nan ba, mun zo ne mu ja malam su wani, ka gane ai.
A sitidiyan nan fa yake aiki har ya zama mutum. Ko ba shi ba ne?
Gogewa ke.
Wallahi daba ba wahala yanzu. Shi yasa duka ƴaƴayenmu yanzu wallahi sai dai mu rinka bin su da addu'a. Daba ba wahala yanzu, ƙananan yara sun zama marasa kunya yanzu. Wallahi dole daba ta tafi, kuma dole daba za ta dawo. Ku bar nan. Ku bar nan.
Kai dai.
To yanzu daba ta dawo. In ku ƴan halan ne ku tsaya.
Za mu ji, za mu gani mu kuwa.
Abokina, ka san me zai faru?
Hayya! Hayya mana! Hayya mana! Hayya! Sai na nuna wa wayannan ƴaƴan bani da mutunci. Kuma wallahi na san ta inda zan bullo. Na san kowa ya shiryo min wannan abun. Kowa ya shiryo min gidoga.
Wa yake sallama?
Ni ne nan nake sallama da kai, Ɗahiru. Ni ne. Sirikin banza. Waye zai zauna a rayuwar duniya ya sarakuntaka da kai? Ba ƙaramin nadama ne ba. Wallahi. Kana ɗaya daga cikin al'ummar wallahi da ake Allah wadai da su a halin da ake ciki a duniya. Ga ka dai a haka, ga riga, ga gidan Allah ya masu sutura, amma kai baka suturta kanka ba wallahi. A ce ‘yarka baka da ikon gidanka? Me ya amfanin namijin da bai da iko da gidansa? Me ya ranarsa? Wanda duk za a ce ba zai faɗa a gidansa a ji ba, wallahi ba yi da amfani. Haɗa zuri'a da kai, wallahi Tahir, ne da na sani wallahi da aka ce wallahi na san kama a duniya. Wai nan yarka dan lalacewa a ce wai habbusti take da shi, tana gidan miji, tana zaman aure, raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma tana yawo da 'ya'yan banza wai busti.
Ka gama?
In ban gama ba me za a yi mun?
Ka gama?
Shine na ce in ban gama ba me za a yi mun? Ko za a kai ni gaban uwar Zaina?
Na ji daɗi da ka aske wannan gemu. Daman da wannan gemu kuke yaudarar mutane. Irin ku ne kuke auren ɗanɗano, kuke auren ɗanɗano. Don auren ɗanɗano kuke yi. Kuma Allah ya tsine muku. Kuma ku dinga sa a kan kuɗi ƴaƴan ku haka haka za ku ji daɗi.
Wallahi kai Allah ya tsinewa. Ba ni ba wallahi.
Wai ku ce wai za ku yi daga wata 3 kuka aure yarinya sai ku sake ta.
Ai ya fi mutum ije bariki.
Kuma ku je ku dinga hana ajiye ku ya ce Allah ya ce Annabi ya ce.
Shine na ce auri sakin da nake irin nawa na ɗanɗanon da kake magana. Ai ya fi in je bariki.
Allah wadaranku. Kuma ni ba masu wai ba maslaha nake nema fa.
To.
Billahi lazi ko ka dawo da dama ɗin nan ko kuma in karɓa ta duk inda na ga dama wallahi.
Eh,
Billahi lazi.
Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma.
Kaga duk iskancinka.
To.
Wallahi shekaru ne zo muka aje.
To.
Abinda muka yi kai baka saka yi.
To.
Billahi lazi.
To.
Kuma kana ta tak zan mare ka.
Kamaruwa.
Kai.
Billahi lazi ko bakan magana ka gayan wanda ba ta yi min daɗi ba, ko kallon banza kai mun anan sai na zube ma, sai na ci 200,000 zan ci. Kai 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 mene ma kamaran?
Kai ba kanin babanmu ba, ba kanin babata ba, ba gwamnan gari ba, kai ba police ba, ba soja ba, ba komai ba, ba alkali ba, kamare ne. Wallahi sai ka ga dalili.
Saboda kuna fake da addini, kuna zalunci, kuna aure saki, kuna ɗanɗano. Shi yasa na mare ka, ka ji tsoron Allah. Duniyan nan ba dawama za a yi ba, za a mutu kuma za a tarar da Allah. Ba gani ka ajiye littattafai kuna wa'azi wa kuna faɗakarwa, a hali kuma ta bayan ƙasa kuna aure saki.
Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Kuna auren ɗanɗano.
Kuma attaqawa hauna, tsoron Allah a zuciya yake, ba riga ba ce.
Kai kana da tsoron Allah?
Eh mana.
Kai ɗanɗano.
Ka shiga zuciyata ka gani.
Lissafi kai aure sun fi 26.
Kai kuma da ta zama a cikin gidanka ba ka iya faɗa a ji ba.
26.
Kana zaune a gida gandandan, matarka ce take juya ka. Sai abin da ta ce.
Wuce.
Matarka ta aike ka.
Wallahi zan zuba ma da haƙuri.
Kai abin da za ka yi. Kuma wallahi magana ta ta ƙarshe da kai. Wanda kake turowa suna so su ga bayana. Ganin bayana sai lillahi. Wallahi duk abin da ya saman kai ne. Zan je in yaɗa ka a gidan rediyo. Allah.
Au. Ba yaɗa masu auren ɗanɗano ba sai.
Ai ina gaya ma ne. Kuma wallahi wanda kake turo min yan iska, duk abin da ya same ni kai ne. Allah ka ci gaba da turo min, ana min barazana da rayuwata. Na rantse da Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka zama kankasho a gidanka.
Kai ka ji tsoron Allah kai.
Matarka ita take juya ka.
Sha, sha, sha. Mai aure saki.
Sai ka zauna shirin matarka tana aikenka. Me ake da irin ku?
Sha, sha, sha.
Bismillah.
Mutu mutu.
Wallahi.
Kana faɗa wa layin kakazan.
Kana zaune sai dai matarka ta juya ka.
Aikin banza aikin wafe.
Aike ka.
Na yi wannan shi ya cuce da ya haɗa yanzu da wannan abu.